Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon mutane ukun da za su shiga wuta su ne sarkin da baya adalci, da mai dukiyar da baya fitar da haƙƙin Allah daga cikin dukiyarsa, da talaka mai takama. Allah ka kiyashe mu. Don haka ‘yan uwa, ya kamata mu sani cewar duk wani sarki ko mai mukami wanda Allah ya bashi nauyin kula da haƙƙin al'umma amma baya adalci a cikin al'ummarsa, to ya sani cewar shine farkon wanda zai shiga wuta, in jiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma da mai dukiyar da baya fitar da haƙƙin Allah a cikin ta, ma'ana masu kuɗin da ba sa yin zakka, duk da cewar wasu Allah yana fitar da zakkar da kansa. Sannan kuma wasu zakkar ma yanzu da ake yi ta ba na in baka ce. Idan ka fitar da zakka saboda za ku yi wa Allah wayo, sai ka ɗauka ka ba abokinka, shi ma in zai fitar sai ya baka saboda son zuciya. Ba za ku ba talakawa mabukata ba yanda Allah ya ce a fitar masa da haƙƙinsa. Shi fa ya ba ku arziki kuma ya ce ku fitar, amma ba ku fitarwa. Sai a dinga wani raba zakka 5,000 5,000, 3,000 3,000. To ku sani ba haka Allah ya koya mana ba, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ba. Ba fa ai wa Allah wayo. Zakka, ku fitar da zakka, ku ba da zakka ta gaskiya, ku ba wa ɗan uwanku zakka mai girma wanda zai tsaya da kafarsa, shi ma Allah ya taimake shi fitar da zakka. Ba ku dinga ba da 500, 1,000 ba, haka Allah ya ce ku yi ba. Sannan kuma da talaka mai takama, mai tunƙaho, mai jiji da kai, wannan ɗabi'a ce wadda Allah baya son, mazala ya haramta ta. Don haka ya kamata mu gyara ko mu kiyaye.